بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فقال تبارك وتعالى له: سل.
Sai a cikin wannan hadisi da muka tsaya a satin jiya, Ubangiji ya ce da shugaba sallallahu alaihi wasallama, roƙe ni abin da duk kake so. Allahu akbar. Shugaba babban al'amari ne. Allah ya ce faɗi abin da kake so. Bayan a wannan iya tafiyar duk buƙatar duniya da lahira an bashi. To a nan kuma ake cewa tambayi kuma abin da kake so sai in baka.
فقال إنك اتخذت إبراهيم خليلا وآتيته ملكا عظيما.
To a na ce ka ce in tambayi wani abu. To na hanga na ga Annabi Ibrahim ka riƙe shi badaɗinka, ka ba shi mulki mai girma. Kaga ba zan tambayi wannan ba kenan ko?
وكلمت موسى تكليما.
Idan makamin zance da kai ne, nassan ka ce wa kallama lahu Musa ta kalima, ka yi zance da Annabi Musa zance. Don haka yanzu na ce in roƙi mukamin mukalama da kai?
وأعطيت داود ملكا عظيما وألنت له الحديد وسخرت له الجبال.
Idan wani abu zan roƙa in ce ka bani mulki mai girma, ka ba wa Annabi Dawudu. Idan muƙamin tasarifi da madda ta ɗabi'a zan nema, ka ce Annabi Dawudu duk sanda yake buƙatar zai ƙira ma ya ɗebe, wato ta makarfan ma iyayya gata da hannunsa. Kuma sannan ka hore masa duwatsu. Na ji kana cewa ya jibalu awubi ma'ahu wa tsair wa alanna lahul hadid. In ji shugaba yake gaya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda kasaita mala.
وأعطيت سليمان ملكا عظيما وسخرت له الجن والإنس والشياطين والرياح.
Ba ka ba wa Annabi Sulaimanu mulki mai girma ba, kuma sannan ka hore masa aljanu da mutane da shaidanu, duk sarrafa su yake yi. Ka ba shi iskoki sai ya hau kan iska ma. Ka ce wali Sulaimanin riha, iska ma na hore wa Sulaimani ita. Na tambayi wannan yanzu.
وأعطيته ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Kuma sannan ka ba shi mulkin da wani bai kamata yi mulki irin wannan a bayansa ba.
وعلمت عيسى التوراة والإنجيل.
Idan ilimin littafi ne, ka sanar da Annabi Isa a Taura da Injila.
وجعلته يبرئ الأكمه والأبرص.
Kuma ka hore masa duk larurar zatin jikin ɗan adam ya warkar da ita. Kasa yake maganin wato akmaha, mutumin da yake baya gani, makaho, wal abrasa, da wanda baya da wanda yake mai kuturta.
وأعزته وأمه من الشيطان الرجيم فلم يكن له عليهما سبيل.
Ka tseratar da shi da shi da mahaifiyarsa, su ne wanda shaidani bai taɓa rabo inda suke ba. Ba shi da hanyar da zai samu istila'i a kansu.
فقال له ربه تعالى.
To sai to nan shugaba ya yi magana. To yanzu halarar zati za ta mayar da amsa. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce da shugaba.
قد اتخذتك خليلا وحبيبا.
Allahu ya ce to ai shugaba, ai kai ne badaɗi na, kai ne masoyina.
وهو مكتوب في التوراة محمد حبيب الرحمن.
A ko su annabi Musa da su annabi Isan da kake faɗa, littafinsu abinda na rubuta a ciki cewa nake yi, a cewa nake Muhammadun Habibun Rahmani. A taurarsu na gaya musu cewa kai ne masoyina, wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araka aminan lil ilahi wazira.
وأرسلتك إلى الناس كافة.
Kuma kai ne kaɗai wanda duk mahalukin da ya zo duniya na aiko ka zuwa gare shi.
وجعلت أمتك هم الأولون وهم الآخرون.
Sannan al'ummarka su na sa su ne suka tunkara farko da ƙarshe.
وجعلت أمتك لا تجوز لهم خطبة حتى يشهدوا أنك عبدي ورسولي.
Sannan na wajabta wa al'ummarka ba zai yiwu a yi huɗu ba ko a yi tahiya ba sai na ji an ce kai bawana ne, kai manzona ne.
وجعلتك أول النبيين خلقا وآخرهم بعثا.
Kuma kai ne na saka duk annabawa kai ne farko, lokacin aike kuma kai ne ƙarshe. Ba za ka tafi wani ya zo ya buɗe baki ya ce zai yi magana kira zuwa gare ni ba, an rufe ƙofa kuma. Ba na buƙatar wani ɗan adam ya kuma cewa ku zo ku ba Allah bayan ka zo, sai dai a shiga rumfarka abin da ka faɗa a maimaita.
وأعطيتك سبعا من المثاني ولم أؤتها نبيا قبلك.
Kai na ba wa sab'ul masani, wani annabi gabanin ka ban taɓa bashi wannan ba.
وأعطيتك خواتيم سورة البقرة من كنز تحت عرشي لم أؤتها نبيا قبلك.
Khawatimu suratul baqara ta kai na bawa, amanar rasulu ita kai na bawa ita, ba wani annabi da ban bashi ita ku a cikin wata taska ta al'arshi na anan na ɗauko ta na baka.
وجعلتك فاتحا وخاتما.
Allah, duk fa Allah ne ke gaya mana, yace kai karewa ma in dai kaga abu yana motsi to kai ne mai buɗe wannan ƙofar ya fito. An kaga an shafe abu, kai ne murfin wannan abu.
وفي الرواية الأخرى
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
قال
Ya ce
فأودي رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا.
Sai aka ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama abubuwa guda uku.
أودي الصلوات الخمسة.
Aka ba shi salloli biyar.
وأودي خواتيم سورة البقرة.
Aka ba shi khawatimu suratul baqarati.
وغفر لمن لا يشرك بالله شيئا من أمته المقهمات.
Sannan kuma Ubangiji ya ba wa shugaba cewa dukkan a cikin al'ummarsa wanda duk bai haɗa Allah da kowa ba, bai yi shirka ba, to duk zunubansa an gafarta mara.
وقال
Sannan sai kuma Ubangiji ya ce
ما كذب الفؤاد ما رئي.
A cikin dai wannan jamuni fa ma kazabal fu'adu ma ra'a.
الآيتين.
Karanta ayoyi biyun shine afatu marunahu alama yara, ita ce ta biyun.
رأى جبريل في صورتي له 600 جناح.
To wasu suka ce to yanzu nan me Allah yake nufi ma kazabal fu'adu ma ra'a? Me shugaba ya gani har da Allah yake cewa zuciyarsa ma bata ƙaryata abin da idansa ya gani ba. Sai Allah ya ce afatu marunahu alama yara, wai kokwanto kuke, kokwantansa kuke yi?
Bisa abin da yake ta ganin ba daina ganin yayi ba. To wasu sai suka ce, to mu nan me za mu kama ne, ya za mu yi wa mutane bayani? Sai aka ce abin da yake akwai da Allah ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, abin da ya gani zuciyarsa ba ta yi inkarin abin da idansa ya gani ba. Yanzu nan fa wani ilimi ne nan mai zurfi da Allah yake bayan wannan ƙaƙƙarfan zance na shugaba. Yanzu mafi yawan mutanen duniya abubuwan da suke gani hakikatan zuciyarsu ta gazgata abin da idansu ya gani? Na yi da wahala mala. Da yawa abubuwan da ɗan adam yake gani a hakika ba ganin yake ba, a baibai yake ganin koma me. Ƙwarai. Da yawa daga abubuwan rayuwa, da yawa daga abubuwa na zamantakewa, nazarin ɗan adam da yawa ba a daidai yadda ainihin ake so ya gani ɗin yake gani ba. To amma shi shugaba ko ba a sama ba ko a nan doron ƙasa, shi aka yi wa shaida da cewa ma kazabal fu'adu ma ra'a. Ya faɗi abu, ya kalli abu, ya gane abin da ya faɗa, kuma ya zama ba daidai ba ne, wani ne ya gano wannan abin daidai? Ba haka, babu. In ku kai haka to baka gane mai Allah ya faɗa a nan ba. Baka gane mai Allah ya faɗa ba. Sanin rayuwa kaf da duk wani abu, shi sa su alƙali Iyad suka kafa wannan gada mala, wanda in an shiga gida na biyu, ismi na biyu, a nan ne za a yi wannan zantuka. Yaya ɗan adam yake kallon al'amura? To sai a dawo a ce shi shugabanmu ya yake kallon al'amari. A cikin kallonsa da al'amura yaya ne yadda sauran mutane gama gari suke, da ka kalli wani abu kai ga yadda kake gani, nan ku ba haka yake ba. Ba ta dalilin da yasa 'yan kasuwa suke faɗawa bala'i ba kenan. Al'amari ita hukurin ka ji an ce wani an share makafa ya halaka, babu komai a hannunsa. Ai ya kalli abu ne ta inda ba haka abin yake ba. To shugabanmu shine duk abin da ya gani daidai yake kallo. Wannan shi kaɗai ne da wannan a duk faɗin halitta Allah. Don ku shi halara ta ce da shi ma ka zabal fu'adu mara. To ba sannan sai kuma a wannan tafiyar tasa kuma, wannan tafiya mai ban mamaki, sai maluma sai suka ce ai ra'a Jibrila, mala'ika Jibrilu ya gani fi suratihi, akan surar da Allah ya halice shi. Ya aka halice shi? Lahu sittu mi'ati janahin, fuka-fukansa guda 600 ne. Shi ɗan ƙaramin na ƙarshen da za a fito da shi duk ya fi faɗin duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Duk duniya ya fi ƙarfinta. To sai ya zama kuma guda 600 ne. Zai tunkari hafiƙai ne ɗan ƙaramin, ya tunkari mahudar rana da mafaɗar rana. To sai Allah ya ce ma ka zabal fu'adu mara'a. Sai ga shiga Jibrilu, ya ga Jibrilu a gabansa daga farkonsa zuwa tsakiyarsa zuwa ƙarshensa.
وفي حديث شريك
Ya zo a cikin hadisin Shariku
أنه رأى موسى في السابعة.
cewa ya ga Annabi Musa a sama ta bakwai.
قال بتفضيل كلام الله.
Sai ya ce An kai shi sama ta bakwai ne saboda fifikon zancen nan na Ubangiji da Allah ya da shi.
قال ثم أولي به فوق ذلك بما لا يعلمه إلا الله.
Ya ce Sannan aka hau da shugaba sallallahu alaihi wasallama sama da nan da abin da in dai ba Allah ba, ba wanda ya san ina kuma aka je. Alam awalimu fa malam nan aka nuna wa shugaba. Tun kuma kafin, tun sanda ido so duniya, Allah yake musu ishara da cewa wannan zai tunkare duniya. Domin sai da Amina kaga ta ce sanda za ta haife shi Sai da ta ga mahudan rana da mafaɗar rana. Tana kwance a ɗakinta. Ma'ana ɗanta shine nuru zati. Hasken Allah ne. Da haka sai da ta ga komai. Ta dinga jin ansa kuwar mala'ul a'ala. Saboda ta za ta zo da shugaba. Allah alaihi wasallama.
فقال موسى: لم أظن أن يرفع علي أحد.
Sai Annabi Musa ya ce, ina tsammanin nan gurin kamar ba wani mahaluki da zai iya hawowa nan. Yau sai ga shugaba zai huce ije Sidratul Muntaha, daga Sidratul Muntaha ya huce kuma ya tafi inda sai Allah ne kawai ya sani.
وقد روي عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم صلى بالأنبياء ببيت المقدس.
Kuma an ruwaito cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da annabawa a masallacin Ƙudus.
وعن أنس رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
بينا أنا قائد ذات يوم.
Ina kwance wata rana a ainihin wato wata rana ina, manzon Allah ya ce ina zaune.
إذ دخل جبريل عليه السلام.
Sai mala'ika Jibril ya shigo.
فوكز بين كتفي.
Sai mala'ika Jibrilu sai ya taɓa tsakanin kafaɗuna.
فقمت.
Sai na tashi izuwa. Mala'ika Jibril ya ce, to bismillah ya Rasulullah, ka zo ana kira. Ce sai na tashi. Ya ce da na tashi sai na ga wata halara ce haka guda biyu, mazauni ne guda biyu. Ɗayan da ta farko da ta biyun kamar misalin wato sheƙar tsuntsu, kamar tsarin wata kujera aka yi ta zama da nan da nan gurin. To shugaba ya ce sai na zauna a kan ɗaya.
فقعد في واحدة وقعدت في الأخرى.
Mala'ika Jibrilu sai ya zauna a nan ɓangaren, ni ma sai na zauna a ɗaya ɓangaren.
فنمت حتى سدت الخافقين.
Shugaba ya ce da muka zauna a kan bishiya ne, kamar bishiya take a bar. Ga kujera, ga kujera, amma siffar shugaba ce kamar sheƙar tsuntsu aka yi ta, ma'ana a kewaye kuma a rufe. Ya ce muna zama sai ta dinga sama, sai ta dinga miƙewa kurin. Manzo Allah ya ce sai da ta tunkare sama gaba ɗaya.
ولو شئت لمسست السماء.
Manzo Allah ya ce da na ga dama ma sai in taɓa jikin sama ta ɗayan ma.
وأنا أقلب طرفي.
Ya ce ina jujjuya ganina, ina jujjuyawa, ina duddubawa, ina ganin inda muke a lokacin nan.
ونظرت جبريل كأنه حلس لائع.
Ya ce muna zaunan haka sai na ga mala'ika Jibrilu ya koma kai ka ce bargo wanda yake ya ta an danne shi, kamar misalin bargo wanda aka yi ta zama a kansa har zama ya naɗe ga baki ɗaya ya dandake. Ya ce haka na ga mala'ika Jibrilu ya ratsantsame gaba ɗaya.
فعرفت فضل علمه بالله علي.
To shi ne kaji tawazu'un shugaba. Ya ce sai na gano fifikon iliminsa, na gane ya fi ni sanin Allah. To kaji fa wannan ababin tawazu'u kenan. Ba wani mahaluki da ya kai ilimin manzan Allah. Babu. Babu. Shi Allah ya ce wa Allah maka ma lam takun ta'lamu. Kuma shi ne ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Kuma ya ce ana akramul awwalina wal akhirina. In dai a duniyar bayi kake ba kai ne Allah ba, to a bayana kake nan gurin. Iliminsa da Allah ba mu wanda ya isa ya gane wannan sai Allah.
Allah kaɗai ne ya san shugaba.
وفتح لي باب السماء.
Aka buɗe min ƙofar sama.
ورأيت النور الأعظم.
Da aka buɗe ƙofar sama, shugaba ce sai na ga annurul a'azam.
ولد دوني الحجاب.
Sannan sai aka saki shamaki koma bayana.
وفرجه الدر والياقوت.
Ƙofofin shi wannan hijabin da aka saki lu'ulu'u ne da yaƙutu.
ثم أوحى الله إلي ما شاء أن يوحي.
To nan fa aka bani abin da aka ce fa auha ila abdihi ma auha. To nan aka ban wannan abu.
وذكر البزار عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Bazzaru ya ambata daga Aliyu ɗan Abi Ɗalibin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
لما أراد الله تعالى أن يعلم رسوله صلى الله عليه وسلم الأذان.
Yayin da Ubangiji ya nufi ya sanar da shugaba sallallahu alaihi wasallama yadda za a yi kiran sallah.
جاءه جبريل بدابة يقال لها البراق.
Sai mala'ika Jibril ya zo manzon Allah da wata dabba da ake kiranta buraka.
فذهب يركبها فاستصعبت عليه.
Sai ita buraka da manzon Allah zai hau sai ta nuna kamar ba za ta yadda a hau bayan ta ba.
فقال لها جبريل اسكني.
Sai mala'ika Jibril ya ce, ki samu nutsuwa ke buraka.
فوالله ما ركبك عبد أكرم على الله من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Kaji fa, kaji shugaba malam. Ya ce ke buraka wannan da kika gani in dai bawa ne ba Allah ba, to duk duniyar Allah wannan shine gaban bayi duka. Duk wani bawa bayan sa yake gun Allah.
فركبها حتى أتى بها إلى الحجاب الذي يلي الرحمن تعالى.
Malamai suka ce akwai ruwayar da ta ce sai buraka ta ce, Jibrilu, ni za ka ƙara wa bayani?
نعم.
In ji ta buraka, ka ɗauka da na nuna kamar ba za a hau ba niyya nake don in yi rashin ladabi? Ba haka nake nufi ba. Ai idan na tsaya kurin har ya hau ban yi magana da shi ba, ai ban ci nasara ba. Ai so nake mu yi magana, yasa ka ga na yi haka.
فركبها حتى أتى بها إلى الحجاب الذي يلي الرحمن تعالى.
To sai ya hau wannan buraka, shugaba ya hau kanta. Da buraka ta dinga tafiya ba ta tsaya ba sai da ta je alhijab. Shi sa wannan hadisin alkali sai ya sake ware babi musamman fasali ya yi wa mutane bayani. Ce domin shi hadisin nan akwai abubuwa da yawa da suna buƙatar bayani. Ya ce sai da ikai shi dungun da inda daga shugaba ya sauka za a yaye hijabi wanda daga nan sai ya sadu da Allah kuma.
فبينا هو كذلك.
Ya ce muna tsaye a haka.
إذ خرج ملك من الحجاب.
Sai ga wani mala'ika ya fito daga cikin shamakin.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا جبريل من هذا؟
Sai manzo Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, waye wannan?
قال والذي بعثك بالحق إني لأقرب الخلق مكانا.
Ya ce na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya ya Rasulallah. Kaga dai ni na fi kowa kusancin bigire a nan, ba mala'ikan da yake a gabana yanzu a nan gurin.
وإن هذا الملك ما رأيته منذ خلقت قبل ساعتي هذه.
Amma dai gaskiya shi wannan mala'ika ban taɓa ganinsa ba sai yanzu. Ni ma albarkar zuwanka ne gashi nan. Gashi nan yanzu na gan shi. Ni ma ban taɓa ganinsa ba. Ai Allah ba shi da iyaka malam. Allah bai da iyaka. Allah abun tsoro ne. In ana zancen Ubangiji sai ka ga kamar magana can ta ɗazu da gaske ne abin da ake so ka gani ɗin haka kake gani? Eh? In an yi zancen shugaba Muhammadu Yadda fadar Allah take so a ganshe, kai idanka haka yake gani? To haka ne. Masana suna cewa wani wasu, to kaji mala'ika ma fa kenan. To balle mu nan duniya ma da ba mu isa komai ba. Suna cewa tun daga ran da ɗan adam ya soma binciken sararin samaniya, tun daga ran da ɗan adam yake binciken ina ne afaku na Ubangiji, ina ne sassan da Allah ya halitta da kayan Allah, tun daga farko har yau a kayan da Allah ya halitta cikin alam, a kaso 100 har yau kaso 5 aka gani. Kaso 5. Duk binciken da aka yi, duk kayan da aka yi a sama, ba a san kayan Allah ba sai kaso 5 cikin 100. To iya ɗan adam kaga yana da rauni kenan, yana da rauni. To shi isa a ran nan Ubangiji da za a yi tafiyar dare ya ce a yau za a yi abin da kuma ba a taɓa yin irinsa ba. Sai laƙadara amin ayata rabbihil kubra. Kuma wannan ru'uyan ma da aka yi farko ne aka ce linuriyahu min ayatina. Eh, mu za mu nuna masa. Isa shugaba ne isan lamarin sha'anin Allah. To.
فقال الملك: الله أكبر، الله أكبر.
Sai mala'ikan nan sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya faɗi kalmar nan guda biyu.
فقيل له من وراء الحجاب: صدق عبدي، أنا أكبر، أنا أكبر.
To ta bayan hijabin sai suka ji an ce ba wannan mala'ikan nan yi gaskiya, lallai ni ne mafi girman komai, ni ne mafi girman komai. Isa alƙali ya ce to dole a yi ma bayani, dan ka ji an faɗa ka ma'ana kana nufin Allah ne a bayan labulan yake cewa ana akbaru, ana akbaru, za a sake ma bayani.
ثم قال الملك:
Sannan sai mala'ikan ya ce,
أشهد أن لا إله إلا الله.
Zai ce ashhadu an la ilaha illallah.
فقيل له من وراء الحجاب: صدق عبدي، أنا الله لا إله إلا أنا.
Ta bayan hijabi sai aka ce ana Allahu la ilaha illa ana. Ba wannan yi gaskiya, ni ne Allah kawai, ba abin bauta da gaskiya sai ni.
وذكر مثل هذا في بقية الأذان.
To haka ya dinga faɗa dai har a ƙarshen kiran sallah.
إلا أنه لم يذكر جوابا عن قوله هيا على الصلاة هيا على الفلاح.
Amma da aka ce hayya alal salati hayya alal falahi, ba a ce an faɗi wani jawabi ba.
وقال: ثم أخذ الملك بيد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce, Sai shi wannan mala'ika sai ya riƙe hannun shugaba, sai ya gabatar da shi.
فأما أهل السماء.
Ashe sanda mala'ikan ya fito, duk mala'ikan da yake sama ya shirya sahu, ga sai da lujudi yana tsaye. To shine bayan ya idar da sallah, tunda a nan ƙasa su Bilalu ne za su yi wannan aiki, to a can sama kuma abokin su Bilalu shine wannan mala'ikan. Ya idar da kiran sallah sai ya riƙe hannun shugaba, ya ce ga gidan liman, duk sammai yau ita ce masallacinka. Yau sallah za ka ja mu.
فيهم آدم ونوح.
Annabi Adam yana cikin sahu, Nuhu ma yana sahu.
قال أبو جعفر محمد بن علي بن الحسين راوي.
To Sayyidina Ja'faru dan Sayyidina Muhammad dan Aliyu dan Husaini, wanda ya rawaci wannan hadisi.
أكمل الله تعالى لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الشرف على أهل السماوات والأرض.
Sayyidina Ja'faru Sadiq ya ce nan Allah ya nuna manzan Allah ya fifici ahalin sama, ya fifici ahalin ƙasa.
قال القاضي وفقه الله.
Alƙali Allah ya datar da shi ya ce,
ما في هذا الحديث من ذكر الحجاب فهو في حق المخلوق لا في حق الخالق.
Abin da ike cikin wannan hadisi na ambatan hijabi da kaji an ci alhijabul ladhi lirrahman, da mala'ika kuma ya ce Allahu akbar, sai aka ce a bayan hijabi aka dinga cewa Allah ana akbaru, ana akbaru. To karfa ka ɗauka Allah ne a bayan wannan hijabi. Shi wannan hijabi da kaji an faɗa a haƙƙin mu bayi ne, ba a haƙƙin mahalicci ba. Saboda shi hijabi duk abin da isha makance ka ba a ganin ka ka ɓuya a bayansa, to wannan shi ake kira hijab. Yanzu duk gidaje da kake gani ai hijabai ne, su 'yan gidan suna ciki, ina suke baka ganin su. Me yasa? Saboda shi bangon ne irin jayi ƙarfin girman mutanen. Duk inda hijabi yake rinjayar wanda zai hijabance yake. To shi kuma Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, ni kuma duk bayina rinjaye su. To me zai kare shi kenan? Malam, in ana zancen Allah fa akwai zurfi malam. Ƙwarai.
Fahumul mahjubuna.
Su mutane su ne aka ke kaiwaye sun da abu. Shi sa Ibn Ata'illah ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da isha makance bayi da abin da shi babu a gurinsa. Ba ka ganinsa, amma ba wani abu ne ije yi maka tanga ba, shi a fili yake. To kaji fa.
Walbari jallasmu munazzahun amma yahjubu.
To ka gani, shi albari Allah kenan ya tsarkaka ga abin da zai sha makance shi. Shi ne mahaliccin komai. Ƙarfin ya isa mala. Ƙarfin lamarin Allah ta wannan haisiyar sai dai shugaba kurum, sai shugaba Muhammadu. Allahu akbar.
Izul hujub innama tuhidi bi muqaddarin mahsusin.
Domin in ka ji ana maganar hijabi, to ana maganar wanda za a auna shi ne da tsawo, nan hekta kaza ne ko faɗi kaza ne ko inci kaza ne girmansa. To da an samu incin da ya fi shi girma an gama da shi, ai shi kenan. Nauyinka inci ka wato namba kaza ne, to da an samu nauyin da haura wannan nauyin, to ko ka zauna ba zai karye ba, don da ya fi ƙarfin ka shi wannan abin da ya ɗauke ka. To su kuma bayi duka Allah ne isu, duk shi isu mala. Ko me kake gani kuma bawa ne, ba shi ne Allah ba. Da ka ka tafi nan gurin sai dai ka hango duhu mala. Ce wa laysa yural quddus bil aini, innama bi ainil ama was sahaqi wal mahaqi waddamsi. To da nan ake to wannan ya ce wa mahamata haddasna li sukurin fa inda na ulumun ta'ala ta an tuqayyid fi dirsi. In an zo za a yi zancen ubangiji, akwai ulumin da duk masifa takarda ya dai ta haƙura, alƙalami ma dai haƙura. Wannan sai dai ta sai dai ai ma sai dai a tura ma shi ta cikin ruhinka. To nan sai ka kama gwargwadon abin da za ka kama. Lamarin Allah yana da zurfi ma'ala. Akbar.
Walakin hujubu ala absari khalqihi wa basairihim wa idrakatihim.
Sai dai sha makansa hijabansa suna cikin idanuwan bayi ne, suna cikin fahimtar bayi, nan ya sa musu hijabai ya rufe su.
Bima sha'a.
Da abin da ya ga dama.
Wa kaifa sha'a.
Da kuma yadda ya ga dama din.
Wa mata sha'a.
Da kuma sanda ya ga dama.
Ka qauli ta'ala.
Kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala.
Kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun.
Eh, bari dai su a wannan rana ababen shamakancewa ne ga barin ubangijinsu.
Na'am. Fa qawluhu fi hadha alhadith alhijab.
Kaga faɗinsa a cikin wannan hadisi da ya ce hijabi.
وإذ خرج ملك من الحجاب.
Da kuma cewa yayin da wani mala'ika ya fito ta cikin hijabi.
يجب أن يقال إنه حجاب حجب به من وراءه من ملائكته.
Sai a ce ai wasu mala'ikun ne, duniyar wasu mala'ikun ne da shi mala'ika Jibrilu bai tsinkaye zuwa gare su ba.
عن الاطلاع على ما دونه.
Bai tsinkaya a bisa bayan abin da yake bayan wannan hijabin ba.
من سلطانه وعظمته.
Na daga ƙarfin ikon Allah da azamar Ubangiji.
وعجائب ملكوته وجبروته.
Da abubuwan ban mamakin malakutun Ubangiji da kuma zunzurutun ƙarfin Allah.
ويدل عليه من الحديث قول جبريل عن الملك.
Yana shiryawa faɗin mala'ika Jibrilu kan sha'anin wannan mala'ika da ya ce da
الذي خرج من ورائه.
Ya fito ta bayan wannan shamaki.
إن هذا الملك ما رأيته منذ خلقت قبل ساعتي هذه.
Wani mala'ika ya Jibrilu da annabi ya tambaye shi ya ce wallahi ban da yau ban taba ganinsa ba. Na ban san yaya ike ba.
فدل على أن هذا الحجاب لم يختص بالذات.
Ya ce wannan ashe hijabin ba ya keɓanta da zati ba ne. Shi Allah shi ne mahalicin komai.
ويدل عليه قول كعب في تفسير سدرة المنتهى.
Yana shiryawa gare shi faɗin Ka'abu a cikin fassarar da iwa magariyar tikewa.
قال: إليها ينتهي علم الملائكة.
Ya ce, Zuwa gare shi ne ilimin mala'iku yake tikewa.
وعندها يجدون أمر الله.
A nan ne suke samun umarce-umarcen Ubangiji.
لا يجاوزها علمهم.
Iliminsu baya ƙetare ta.
وأما قوله الذي يلي الرحمن.
Amma kuma da aka ce to hijabin da ike bin Ubangiji fa, wanda daga wannan shamaki sai Allah kuma sai Ar-Rahmanu.
فيهمل على حذف المضاف.
Sai aka ce malam zancen Larabawa ne, sai ka tsaya sun ma bayani.
نعم.
Mudafin aka shafe, mudafi ne da mudafi ilai, to ya ka shafa mudafin.
أي يلي عرش الرحمن.
Ai hijabin da yake bin al'arshin Ubangiji.
نعم.
Eh, al'arshin Allah. Shi ma al'arshi ai wata mamlaka ce kawai ta Ubangiji. Kan al'arshin yake a zaune? A Ar-Rahmanu alal arshi istawa.
نعم.
Kaji wannan istiwa'i, kaji an yi maganganu na jiya da na yau duk kowa ya ji su. Ƙwarai. An yi bayanai masu zurfi, daga nan za ka gano cewa ba fa komai ne don ka gan shi wara-wara ana ma bayani a ƙur'ani ka ce ka gane ba. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. A nan wannan maudu'in an yi dogon zance a kansa. Akwai wata hulasan magana da wannan malami namu mai albarka Professor Ibrahim Makari. Kaga tafsirinsa na azumi ya zo kan wannan ayar. Ya kuma yi wani bayani wanda malaman jiya ma kuma ba su yi wannan bayanin ba. Amma sai Allah ya buɗe masa. Na ƙarshen kulasar da yake magana cewa daga ƙasa sai ina, ba sai sama ba? To in dai ba ƙasa ba ne ba sama ba ne, to arshi ne kuma wannan abu. Wannan shi ne al'arshi. Shi ne al'arshi. Aka dai an yi ita kanta ma da za ka samu wannan muhadarar ka ji, sai dai kai addu'a Allah ya baka dama, ya baka sa'a ka fahimci ma me ake so a faɗa. Domin wani abu ne da Allah yake so ya nuna wa bayi. Ƙwarai. Magana ce kuma duk ayoyi ne na Alƙur'ani. Duk ayoyi ne. Maganar gaɓoɓin ita kanta wannan ayar ya ɗauke ta, ya bayanin cewa wani ne ya fara buɗe maganar, shi ma ya ɗauke ta ya ƙara bibiyarta har Allah ya fito da natijar da ake so a fito da ita. A kan maganar meye ma'anar Ar-Rahmanu alal arshistawa, ya gaɓoɓin suke, me ake nufi da kowace kalma a ciki. Nan za ka fahimci ashe da gaske ne abin da ake so ka gani ka gan shi? Ko ku a'a kai dai ka faɗi iya abin da idonka ya gani da gwargwadon al'adar da ta kewaye ka san da ka ga abu. To shi ko Allah gaba da nan yake.
To haka shugaba ma gaba da nan yake. Sallallahu alaihi wasallam.
أو أمرا ما من عظيم آياته.
Ko wani babban lamari na musamman na daga babban ayoyin Ubangiji, shine lokacin da aka yi wannan, yayi wannan bayanai, to yi daga ƙasa ƙasa wasu su dinga cewa to mazajen farko sun fassara da haka. To ba wannan magana za a yi ba, ɗaukowa za a yi a ga abin da aka faɗa ɗin, to hakan ne ko ba haka ba ne? Shi ne. Allahu akbar. Lamarin shugaba ne malam. Nan za ka gane cewa shugaba ba ƙaramin magana ba ce. Shugaba ba ƙaramin magana ba ce. Da kaji Allah yana cewa a yi masalati, shi ya san me ya ajiye a nan, shi ya san me yake nufi da shi. Ulumin da izo da su sun wa bayi nauyi, kowa zai karɓi ya abin da zai iya karɓa ne. Wannan wahayin da kaji na cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya, to ɗauki ya abin da za ka yi ɗauka. To.
أو مبادئ حقائق معارفه مما هو أعلم به.
Ko kuma mafara haƙiƙoƙin ilimansa na daga abin da shine mafi sani da shi.
كما قال تعالى: واسأل القرية.
Kamar yadda Ubangiji ya ce wasu alil ƙaryata.
أي أهلها.
Ka gani lokacin da 'yan uwan Annabi Yusufa suka zo suka ce shi ma Bunyaminin an ya ɓata. Ce ku dai kawai kun shirya, suka ce a wasu alil ƙaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna. Kai suka ce da babansu is'alil ƙaryata, ka tambayi alƙaryan mana. To shi gari a tambayi gari, ai kaga sai dai a ce mutanen garin ko. To amma a da yake ana yin wannan sai aka shafe a halal ƙaryatu din, sai aka bar ƙaryatu din kurin. Yake wasu alil ƙaryata, ka tambayi garin mana ka jiya abin yake ko. Yanzu kamar mu ne nan, ai kaga muna irin wannan salon maganar. Ce ai kaga maganar nan gaba ɗayan gari ya ɗauka. Gari bangwaye ne, ba wani magana. Ai ba gari ne yake ɗauka, mutanen garin ne suke ɗauka. To amma an shafe su mutanen saboda kaiwa zuwa ga wani muradi da ake so a faɗa.
وقوله فقيل من وراء الحجاب صدق عبدي أنا أكبر.
To sai aka faɗa ta bayan wannan hijabi da ice ana akbaru, ana akbaru, to me ake nufi?
فظاهره أنه سمع في هذا الموطن كلام الله تعالى.
Sai ce to a nan kuma zahirin magana ya nuna manzo Allah ya ji zancen Ubangiji.
ولكن من وراء حجاب.
Sai dai ta bayan hijabin nan aka ya ji wannan zance.
كما قال تعالى:
Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Eh, ba zai yiwu ga ɗan adam ba Ubangiji ya zance da shi sai ta bayan, sai ta wahayi ko ta bayan hijabi.
أي وهو لا يراه.
Ai shi baya ganinsa.
حجب بصره عن رؤيته.
Allah ya share, ya hijabance ganin bawa ga barin ganin zatinsa.
فإن صح القول بأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه عز وجل.
To idan ya tabbata cewa shugaba ya ga Allah haƙiƙa, to
فيحتمل أنه في غير هذا الموطن بعد هذا أو قبله.
To ta yiwu ba a nan ba ne ko ba gabanin nan ba ne.
رفع الحجاب عن بصره حتى رآه.
Eh, aka yaye masa shamaki har sai da ya gan shi.
والله أعلم.
Allah shine masani.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ثم اختلف السلف والعلماء.
Alƙali Iyad ya ce sannan sai magabatan farko, mazajen ƙwarai, salaf kenan, da kuma malamai, manya-manyan malamai wanda karansu ya kai tseko a ilimi, da salafu su waɗanda kaga ba talifi za su yi ba, su sun karɓa ne gurin su magabatansu sahabban Annabi, da kuma manya-manyan malamai waɗanda an zauna an tantance matsaloli an rubuta su. To.
هل كان إسراؤه بروحه أو جسده على ثلاث مقالات.
Wai tafiyan nan Da a mafarki ne annabi ya je tafiyan nan ne wai? Koko da jikinsa ne aka yi tafiyan nan, hakika ɗaukansa aka yi sosai ya tafi. To an samu to gaba ɗayan salafu da ulama sun rabu gida uku a nan gurin.
فذهبت طائفة إلى أنه إسراء بالروح.
To wasu sai suka ce gaskiya wannan abun ta yaya za ka ce wai hadda jikinsa aka yi wannan abu? A mafarki ne kawai malam ya ga wannan abu.
وأنه رؤيا منام.
Sai wallahi da ikwanta ne yi mafarki kurin an yi Isra'i da Mi'raji da shi har idawo.
مع اتفاقهم أن رؤيا الأنبياء حق ووحي.
Tare da ittifaƙinsu cewa dama kuma mafarkin annabawa ai gaskiya ne, saboda haka a mafarki ne, amma wannan tafiya a ce haka aka yi ta da jiki, suka ce ba haka ba ne, a mafarki ne aka yi wannan tafiya. To.
نعم. وإلى هذا ذهب معاوية.
Mu'awiyatu bin Abi Sufyan akan wannan ya tafi.
وحكي عن الحسن.
An karɓo daga al-Imam al-Hasan al-Basri.
والمشهور عنه خلافه.
Amma mashahuri daga al-Hasan al-Basri gaskiya ba a wannan matafiyar yake ba.
نعم. وإليه أشار محمد بن إسحاق.
Zuwa nan ne Muhammad dan Ishaqa ya yi nuni.
وحجتهم قوله تعالى.
Aka ce kuna da hujjar da ta nuna cewa manzon Allah a mafarki yayi wannan tafiya? Suka ce eh, muna da hujja.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس.
Allah ya ce da manzon Allah, ya Rasulallah, ai ba mu sanya mafarkin da na nuna maka ba face wannan mafarki don ya zama jarrabawa ne ga imanin mutane. To kaji, jarraba su nake so na yi, shi sa na nuna ma mafarkin. Suka ce gashi ƙarar Allah ya ce mafarki.
وما حكوا عن عائشة رضي الله عنها ما فقدت جسد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Suka ƙaro hujjarsu ta biyu, suka ce ai hujjarmu ta biyu ita ce magana sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wacce ta ce ni dai tun da muke da shugaba a ce wai an wayi gari in lalubi zatin jikin annabi in neme shi in tara baya nan, wai ya tafi ko Isra'i ko wani abu, ni ba taɓa samun wannan ba.
وقوله بينا أنا نائم.
Hujjanmu ta biyu ta uku shine faɗin manzon Allah da ice baina ana na'imun, wata rana ina cikin kwanciya ina mai rintsawa.
وقول أنس وهو نائم في المسجد الحرام.
Suka ce hadisi na hujja ta gaba ma maganar Sayyidina Anas da ice shugaba ina kwance ina rantsawa a masallacin Makka.
وذكر القصة. وذكر القصة.
Ya ambaci kissan nan ga baki ɗayanta.
ثم قال في آخرها.
Sannan a ƙarshen kissar shi Sayyidina Anas sai yake cewa
فاستيقظت وأنا في المسجد الحرام.
Ai sai na farka a lokacin kuma ina masallacin Maka mai alfarma. Ce kaga ya nuna da tafiyar farko da dawowa duk ina kwance a masallacin mai alfarma.
وذهب معظم السلف والمسلمين إلى أنه إسراء بالجسد وفي اليقظة.
To kaji fa sai alkali ya ce to wancan su ne tawaga ta farko, ga kuma hujjojinsu nan sun faɗa. To sai ya ce jama'a ta biyu su ne mu'uzamu salaf, waɗanda an ana magana salafu su ne suka fi yawa a ciki, da kuma kunzumin musulmi na duniya gaba ɗaya. Ila annahu isra'un bil jasadi, tafiya ce da zatin jikin annabi aka yi ta. Wa fil yaqazatu, kuma idansa biyu.
وهذا هو الحق.
Alƙali ya ce wallahi wannan shine gaskiya.
وهو قول ابن عباس.
Sayyidina Ibn Abbas shi ya faɗi haka.
وجابر.
Sayyidina Jabiru dan Abdullahi.
وأنس.
Sayyidina Anas dan Maliku, Huzaifatu bin al-Yaman, Umar dan Haddabi, da Sayyidina Abu Huraira, da Maliku dan Sa'asa'ata, da Abi Habbatal Badari, da Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, da Sayyidina Dhahaku, da Sa'idu dan Jubairu, da Qatadatu, da Sa'idu dan Musayyibu, da Ibn Shihabin Az-Zuhri, da Ibn Zaidin, da Al-Hasan al-Basri, da Ibrahim Nakhai, da Masruqu dan Ajdau, da Mujahidu, da Ikrimatu, wadda dan shi sa ya fara jero tawagar mutanen.
وحذيفة وعمر وأبي هريرة ومالك بن سعسعة وأبي حبة البدري وابن مسعود والضحاك وسعيد بن جبير وقتادة وابن المسيب وابن شهاب وابن زيد والحسن وإبراهيم ومسروق ومجاهد وعكرمة وابن جريج.
Isa a wancan ku bai faɗi kowa ba, ke wasu ne dai suke faɗar haka.
وهو دليل قول عائشة.
Shi ne dalilin ma faɗin na na Aisha ɗin.
وهو قول الطبري وابن حنبل
Shi ne faɗin a Imamu Ɗabari da Ibn Hambali
وجماعة عظيمة من المسلمين.
da jama'a masu yawa daga musulmi, duk a haka aka tafi.
وهو قول أكثر المتأخرين من الفقهاء والمحدثين والمتكلمين والمفسرين.
Wannan tanan za ka san ƙasaita shugaba malam. Tanan za ka san lamarinsa. Tanan za ka san jalalarsa malam. Tunda ya je ya dawo. To ya aka kasa tambayarsa wai da jikinka da ruhinka kai wannan tafiya? Ko ba da jikinka da ruhinka ba? Waye isa ya tinkari nan gurin malam? Ga matai ɗakinsa ma fa. A cikin wanda ba su ci ƙuri'a ba har da ita a ciki. Saboda jalalarsa malam. Shi mutum ya nufo shi ba sai abin da aka ga dama mutum ya yi a gabansa ba. In ba haka ba sai a zuwa tambaye shi ai. Da ya aka yi tafiyar nan? Nassi na Ƙur'ani ne, subhanallazi asra bi abdihi. To i mana bayani, i mana sharhi. Wani daga cikin malamai ya ce samu aya 10 ma wacce shugaba ya taɓa fassarawa in za ka samu. Ko wani sahabi ya ce i mana tafsirin sumuni ɗaya ma babu malam. Ta nan za ka san shugaba ba wasa ba ne malam. Sallam. Kuma shi ne faɗin mafi yawan waɗanda suka zo daga baya, muta'akiri ne kenan, su ma shi ne maganarsu. Na daga malaman fiƙihu da malaman hadisi da malaman tauhidi da malaman tafsiri kuma. To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara wa annabi wasila da fadila. Allah ya ƙara mana son shugaba. Wannan kaga duk asraru ne na annabi malam. Asraru ne na shugaba. Yau musulmi ta ɓangaren ilimi su dinga nazartar lamarin annabi, su dinga nazartar lamarinsa, domin shi ana zancensa yanzu kaga duk waɗannan abubuwa da ake tattaunawa, kana jin ƙanshin shugaba a cikin maganar da ake yi, to taraki kake zuwa ga Allah malam. Haskenka ne ke ƙaruwa, yake tafiya zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ƙara mana imani, ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana ƙaunarsa, ya kuma ba mu sallamawa. Mu karanta Fatiha hadiya gare shi.